Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abin da nake so yanzu shi ne ki kira Mu'azzam ki gaya mishi ko mai yake yi ya ajiye ya zo, yau ina neman shi, ina so gabaki ɗayanku ku shirya. Daga ku har yaran za mu je ƙauyen Dala gobe, za mu yi kamar kwana 3 a can kafin mu tattaro mu dawo gaba ɗaya. Cike da tsananin farin ciki ta ce, an gama Abban Mu'azzam, amma ka gaya wa matanka da kanka, ni ba zan iya ba gaskiya. Murmushi ya yi don ya san halinta sosai, sam ba ta son raini, shi ya sa ta ja girmanta sosai don ba ta shiga shirginsu. To ranki ya daɗe uwar gida ran gida. Ya yi maganar yana janyo haɓarta cike da shauƙin soyayyarta. Har ga Allah yana tsananin son ta fiye da sauran matansa, amma ya rasa me yasa yake mata wasu abubuwan na rashin kyautatawa, don ma tana da haƙuri sosai. Alhaji daɗin baki ko? Ta yi magana cikin wani irin salo na jan hankali, wanda hakan ya sa bai san sanda ya janyo ta jikin shi ba, lokaci ɗaya ya sanya bakin shi cikin nata. Ya fara ba ta zazzafan kiss kamar zai tsinka harshenta. Tsoffi ma sun iya love. Jikinta har rawa yake lokacin da ta bar jikin ƙofar bayan ta share mintuna masu yawa tana leƙen su. Duk ta haɗa zufa sai sambatu take yi kamar taɓaɓɓiya. Hajiya Ni'ima kenan da take laɓe jikin ƙofar ɗakin Abi tun lokacin da mama ta shiga ɗakin. Duk abin da suka tattauna ta ji, bata zarce ko ina ba sai bedroom ɗinta. Nan fa ta shiga Safa da Marwa. Yayin da ta dunƙule hannunta ɗaya tana kai wa ɗaya naushi cike da ɓacin rai ta fara magana. Lallai Laure baki san wace ce Ni'ima ba. Jin ta kike yi. Tabbas sai kin yi da na sanin rusa min shirina, mu je zuwa. Wallahi sai kin yi da na sanin shiga lamarina da kika yi. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙawarta Talatu Bariki, ringin biyu aka ɗaga. Hello, Hajjaju, ta yi magana cikin in'ina, tsaki Umma ta yi. Ta ce, Talatu kina ina? Wani irin dogon nishi ta ja kafin ta ce, Hajiya ina tare da Alhaji Hali. Lafiya dai? Wani irin dogon tsaki Umma ta ƙara ja kafin ta ce, wai ni kam Talatu wace irin jarababbiya ce ke? Ke kenan kullum cikin abu ɗaya? To wallahi ki dai bi a hankali tun ba su hallaka ki ba. Wata irin dariya Talatu ta kece da ita kafin ta ce, haba dai Hajjaju. Ai wallahi namijin da zai hallaka ni ban gan shi ba. Ke dai bar wannan maganar. Me yake faruwa ne? Don na san ba kya jiran banza da walakin goro a miya. Nan Umma ta ƙwace komai ta gaya mata kafin ta ƙara da cewa babbar damuwa ta ita ce, kin san boka ɗan Manu ya gargaɗe mu akan kar mu bari Alhaji ya taka ƙafarsa a wannan ƙauyen. In ba haka ba, duk wani aiki da muka yi masa zai warware. Yanzu ga shi wannan munafukar matar tashi ta sanya shi tafiya garin, kuma wai har yana cewa gabaki ɗayanmu za mu je. Sannan ban isa na yi mishi musu ba don gudun abin da zai je ya zo. Don na sani tun da har ya yarda da tafiya wannan ƙauyen, to fa abubuwa sun fara warwarewa. To ki saurara ki ji abin da zan faɗa miki. Kar ki yarda ki mishi gardama, kin sani sarai ko kaɗan baya son ki, kawai asiri ne ke aiki a kan shi. Har yanzu ki bari insha Allahu zuwa jibi zan dawo, don yanzu haka muna Lagos. Da na dawo zan koma wajen boka sai mu san abin yi. To shi kenan zan yi yadda kika ce. Amma dai an takura ni wallahi, zaman ƙauye har kwana 3, haba. Ke dai ki yi haƙuri ki yi yadda na ce, zan kira ki da safe don yanzu baby yana jira na, bye. Ta kashe wayar ba tare da ta jira cewarta ba. Ta ja tsaki jarababbiya kawai, daga haka ta yi jifa da wayar ta ci gaba da tunanin mafita. ‘Yar ɗiyata, ‘yar ɗiyata, me kike so ‘yar ɗiyata? In ba ki madara za ki sha? Ta yi maganar yayin da take ɗaga kazar sama tana cillata, wai a dole wasa ake mata, wanda gabaki ɗaya kazar ta firgice. Inda za ta gudu kawai take nema amma ba hali. Don turke na musamman aka mata aka ɗaure ta da igiya. A cewarta, Wai kazar ba ta jin magana, ko an ce kar ta je yawo sai ta je. Shi ya sa ta yi mata turke ta ɗaure ta, kuma a haka sai wahalar da ita take yi. Duk kazar ta fita hayyacinta, Husna kenan uwar rigima. Duk iskancin da take yi mama na kallon ta bata ce mata komai ba, don ita so take yi ma kazar ta mutu a huta. Tun da aka ba su kajin nan ban da wahala ba abin da suke ba su. Don ita ma Husna jiya har wanka ta yi wa tata kazar, a cewarta ta yi datti da yawa kuma tana son kazarta ta fi ta Husna fari da kyau. Ai kuwa ƙiris ya rage kazar ta mutu, don ba ƙaramin ruwa ta sha ba wanda da ƙyar aka samu kazar ta tashi. Ga ta nan har yanzu ba ta da wani kuzari, to shi ne ita kuma Husna yau ta tsiri nata iskancin, wai kazar ba ta jin magana. Sosai mama ta so ta yanka kajin a cinye kowa ya huta, amma suka aza rigima sosai, wanda a lokacin wuni suka yi suna mata rigima da koke-koke. Ganin haka ya sa Abba ya hana a yanka musu kajin, wanda wani abokin shi ne ya musu kyautar su. Suna haka Abba ya yi sallama ya shigo. Amsawa mama ta yi ta ce sannu da zuwa malam. Yauwa maman Biya, jikin naki da sauƙi? Da sauƙi ko? Dan na ga har kin fito waje. Na ji sauƙi sosai malam. Yanzun ma ba abin da yake damuna. To Allah ya ƙara sauƙi. Ai insha Allahu kin kusa hutawa da wahalar nan tunda watan ki ya tsaya. Haka ne malam, Allah dai ya raba mu lafiya, suka amsa da amin. Husna, yau ko gaisuwa ba zan samu ba? Turo bakinta ta cikin siririyar muryarta ta ce, Abba, ba kai ne ka ƙi tafiya da ni inda Inna take ba? Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi ya ce, ho Husna rigima. To inda innar take baƙonki ne ko baki san wajen ba ne? Sai na tafi da ke. Zumburo bakinta ta cike da shagwaɓa ta ce, to amma Abba, ai ka tafi tare da Husna, ni ce ba za ka da ni ba? Ba inda na je da Husna, tana nan wajen Talatuwa mai ƙosai tana wasa. Ni ma ban je ba, yanzu dai zan tafi, don haka taso mu tafi tun da kin nace. Yauwa Abba, bari na ɗauko takalmina. Yauwa mama. Ki kular min da kazata, kar ki bar ta ta je yawo, kin ji mama? Kuma kar ki bari kazar Husna ta ci zalinta, dan na ga alamar muguwa ce, kin ji mama? Ta yi maganar a marairaice ganin mama ko kallon ta ba ta yi ba. Kallon shi Abba ya kai akan kazar, ido ya zaro waje ya ce, Husna, me zan gani haka? Kin kama kaza kin mata irin wannan ɗaurin har wuyanta, in ta mutu fa? Ai Abba ba ta ji ne shi ya sa na mata haka. Ya ja tsaki, kin ga kwance ta ki zo mu je, kar ki ɓata min lokaci, ina ga gaba ɗaya sai kun yi ajalin kajin nan wajen shegen rashin jin ku. Mama ta ce, ai Malam Halliru ya haɗa mu da aiki. Ni sam ban ji daɗin wannan kyautar ba wallahi, don na san halinsu sosai. Yanzu ga shi muna so mu ɗan canza yawu, amma sun hana mu. Ƙarshenta sai sun kashe kajin sun yi mushe. Dariya Abba ya ce, ai waɗannan kajin mai cinsu sai ya shirya. Ita ma dariya kawai ta yi don ta ƙudurta a ranta sai ta yanka kajin nan don ba za ta bar su su mutu a banza ba. Alhalin suna so su ma. A haka suka yi sallama da Abba inda ya nufi gidan Inna. A hanya suka haɗu da Husna. Duk ta yi buɗi-buɗi da ƙasa, tana ganin su kuwa ta ce lallai lallai sai ta bi su ita ma. Abba ya so ta je gida ta wanke jikinta amma fafur ta ƙi. Dole a haka ta bi su. Sun yi nisa sosai da yake suna da ɗan tazara tsakaninsu da gidan Inna, kwatsam sai suka haɗu da Malam Iliya mai kifi. Yana ɗauke da kifin shi a kai yana tafiya yana faɗin a sai kifi, kifi mai kyau, mai daɗi. Ai kuwa kamar masu jira a take suka ce, Abba ka siya mana kifi. Sai da zuciyar Abba ta buga don ba shi da ko sisi, sannan yana gudun rigimar da za su janyo mishi. Cikin muryar lallashi ya dube su ya ce, kun ga kuɗina yana wajen Inna. Ku bari mu je sai na karɓo, in ya so sai na je wajen shi na siyo muku, kun ji ‘yan albarka. Lokaci ɗaya suka kwaɓe fuska alamar rashin yarda. Amma ba su ce komai ba sai bin Malam Iliya da suka yi da kallo da alamar rashin yarda a tare da su. Suna haka, kamar daga sama suka ga manyan motoci kusan uku sun shigo layin a guje. Motoci ne na alfarma dukkansu baƙaƙe, sun zo gab da su Abba ne da yake su Abba suna kusa da wani wajen da ruwan kwatami yake kwanciya. Ba su riga da sun tsallaka ba kwatsam sai ji suka yi sha motocin sun bi ta cikin ruwan. Ai kuwa nan take ruwan ya watsar wa Husna da Abba a jiki ba tare da sun ankara ba. Wani irin ihu Husna ta yi kafin ta ce kan bala'i. Motocin har sun yi gaba sai kuma ga sun dawo da baya. Sai da suka zo dab da su ne sannan suka zuge gilas ɗin motar.
Na baya ba zato ba tsammani kwatsam Abba ya haɗa ido da gudan jininsa kuma abokin tagwaicin shi wato Alhaji Hussein. Nuna shi Abba ya da hannu amma ya kasa magana yayin da shi ma Alhaji Hussein yake kallon shi ba ko ƙyaftawa. Yayin da Husna ta kafe wajen da matuƙin motar yake da ido. Cikin tsananin jin haushi tana jiran ta ga wane ɗan rainin hankali ne wannan. Lokacin da Husna ta ga cewa gabaki ɗaya fa hankalinsu baya kanta ya tafi ga junansu. Ai kuwa cikin sanda ta fara ja da baya kafin ta arce da mugun gudu. Ta bi bayan Iliya mai kifi tana cewa, ai wallahi tun da raina ya biya sai na ci kifin nan. Hussein, Abba ya furta a hankali. Kafin fuskar shi ta bayyanar da wani irin farin ciki mara misaltuwa. Alhaji Hussein ma da sauri ya fito daga motar ya nufi ɗan uwan shi da sassarfa suka rungume juna cike da shauƙin juna. Sun jima a haka suna jin wani irin farin ciki a cikin zukatansu. Kamar daga sama Abba ya ji daddaɗar muryar shi mai taushin gaske na cewa Abba na. Da sauri Abba ya saki Abi ya mayar da kallon shi inda ya ji sautin wannan muryar. Da ko a cikin bacci ya ji ta zai gane mamallakinta. Ido huɗu suka yi da abin da ya fi ƙauna fiye da 'ya'yan shi da ya haifa, wato Ibrahim Mu'azzam. Tsaye yake yana kallon iyayen nashi cike da tausayin abban shi. Yana jin Abba Hassan sosai a ranshi kamar yadda shi ma Abba yake matuƙar ƙaunar shi. Sun shaƙu sosai da junansu da yake tun Mu'azzam yana yaro. Kusan duk sati sai an kawo shi wajen abban shi. Haka ma idan suka yi hutu a nan Dala yake yin hutun shi, sun yi wata irin shaƙuwa mai ban mamaki. Masha Allah, yarona ne ya girma haka? Alhamdulillah, Ibrahim kusan kullum sai na yi tunaninka. Kowace daƙiƙa tana bugawa ne tare da tunaninka. Amma shi ne ka manta da abbanka shekara da shekaru ko? Da sauri Mu'azzam ya ƙaraso wajen Abba bai damu da yadda jikin shi ya ɓaci da ruwan kwatami ba. Haka ya rungume shi ya fashe da wani irin kuka na tsananin son Abba da tausayin shi. Ya tabbatar ko Abi baya mishi son da Abba ke mishi, ta ya zai iya kallon idon Abba ya gaya mishi Abi ne ya hana shi ziyartar shi duk tsayin wannan shekarun. Babu ranar da ba zai tuna Abban shi ba. Tun yana ma Abi magiya wani lokacin har da kukan shi har ya gaji ya ƙyale shi. Ga shi ya nuna duk wanda ya zo Kano ba da sanin shi ba, bai yafe mishi ba. Ya rasa me yake damun Abi ne, shi ya sa ya yi mamaki sosai da aka ce mai wai Abi ya ce ya zo za su tafi Kano wajen ɗan uwansa. Amma ta wani ɓangare ba abin mamaki ba ne, don ba abin da ya fi ƙarfin addu'a ya sani. Addu'arsu ce Allah ya karɓa. Abi da ke kallon sa wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mishi don ya sani ya yi abin da zai jima yana da na sani. Ya raba soyayyar ɗa da uba don shi kanshi ya sani soyayyar Abba da Mu'azzam daga Allah ne kawai. Kallon Abba ya cikin sarƙewar murya ya ce, "Bros Inna, ina Inna, anya Inna za ta yafe min kuwa?" Ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Murmushi Abba ya ce, "Kar ka damu Hussein, Inna za ta yafe maka. Hasali ma ba ta yi fushi da kai ba sai ma addu'a da take maka a kullum. Yanzu dai ku zo mu ƙarasa wajen Inna, ka ga har mutane sun fara taruwa a nan." Duk abin nan da ke faruwa su mama na tsaye a gefe suna kallon su. Yayin da fuskar mama ta cika da tausayin 'yan uwan biyu kamar za ta musu kuka. Yayin da Umma take hararar su tun ɗazun kamar idonta zai faɗo ƙasa tsabar yadda take jin wani irin baƙin ciki. Don har ga Allah ta tsani wannan Hassan ɗin, ta sani in har suna tare da Abi to abu mawuyaci ne ta ci galaba a kan Abi. Saboda yadda yake da ilimin addini kuma yake aiki da shi fiye da Abi. Ta san tarayyarsu ba abin da zai kawo mata sai cikas a al'amuranta. Hajiya Aliya wato Ammi kuwa ita dai ga ta nan kawai kadaran kadaham, sam abu ne mawuyaci ka iya gano inda ta dosa. Saboda tsabar iya kisa da kisisina gwana ce ƙwarai wajen iya ɓoye asirin zuciyarta. Yaran kuwa gabaki ɗaya suna mota wato Anty Harira da Anty Saudat sai 'yar mulki Nasmat. Gefe ɗaya kuma Anty Safiya ce da Surayya wato 'ya'yan Ammi wanda gabaki ɗayansu suna mota, tsabar girman kai ma sun gagara fitowa. Kowacce sai cika take tana batsewa ala dole ba sa son zaman ƙauye. Yaya Aliyu da Jamal kuwa su kam sun fito inda su ma suka nufi Abba da farin cikinsu. Suka gaisar da shi, shi ma kamar zai maida su ciki yake amsawa. Sai taɓa su yake yana ƙara gode wa Allah don har cikin zuciyar shi yake jin yaran na ɗan uwan shi. Husna kam Husna kam tuni ta yi na kwaɗo ta cika ta yi fam. Banda hararsu duka ba abin da take yi, musamman Mu'azzam da take jin kamar ta shaƙo shi. Matsalar kawai ya mata kwarjini da yawa, da tuni ta fara antaya mishi rashin mutunci. Abba, su waye waɗannan? Ta yi magana cike da masifa, dukkansu kallonsu suka mayar kanta. Don sam ba wanda ya kula da ita sai yanzu. Riƙo hannunta Abba ya yi cike da farin ciki ya ce, waɗannan duk iyayenki ne, waɗannan kuma yayyinki ne. Ba na gaya muku kuna da yayyu ba a birni? To su ne. Kin ga babanki nan, je ki gaida shi. Zumburo baki kawai tai tana magana ciki-ciki, ganin haka ya sa Abi riƙo hannunta ya ce, zo nan ‘yata, ya sunanki? Ke ce Husna ko Husna ce? Zuba mishi ido kawai tai tana kallon tsantsar kamar shi da abbanta komai da komai. Cikin siririyar muryarta ta ce, ni ce Husna. Husna ta bi mai kifi. Zaro ido Abba ya yi haɗe da dafe kai cikin mamaki don sai yanzu ya lura ba ta nan. Ranshi ya ji ya ɓaci sosai amma bai yi magana ba. Abi kuma bai gane komai ba, a tunanin shi tana gida. Tun da Husna ta fara magana Aliyu ke kallonta cike da sha'awa, dama shi Allah ya yi shi da shegen son yara. Nan take ya riƙo hannunta ya ce, yauwa ƙanwata, zo mu je ki zauna a wajena kin ji? Ɗaga kanta ta yi alamar amsawa kafin ta ce, kai kam kana da kirki. Dan ka fi wannan, ta yi magana tana murguɗa ma Mu'azzam baki. Ido Mu'azzam ya zaro cike da mamakinta. A ran shi yake cewa lallai zan koya miki hankali. Jakar ƙauye kawai, dama shi ne matsalar yaran ƙauye. Rashin tarbiyya wallahi. Ya magana a ran shi yana jan tsaki. Su kam iyayen dariya kawai suka yi suna ganin duk shirmen yarinta ne kawai. Shiga mota su Abba suka yi tare da su Mu'azzam, yayin da su Mama su ma suka shiga tasu suka mara musu baya. Yaya Aliyu kuwa yana janye da hannun Husna ya nufi motar da su Anty Harira suke ciki. Dan dama shi ne yake jan su. Suna ganin shi suka fara tsaki da mita. Anty Harira ta ce, wai kai wane irin iskanci ne? Ka je ka ajiye mutane a wannan wajen mai shegen warin tsiya, salon ka sa wani cutar ya kama mu. Murmushi ya dan ya san hali, ƙiris suke jira su samu abokin yi tunda ba sa son zuwa. Ya ce, to Anty Harira, kika ƙi fitowa waje ki sha iska? Tunda kun ga kowa ya fito kuma wai ma hala ba ku san cewa Abba ne muka haɗu da shi ba. Wanda shi ne silar tsayuwar mu a nan. Tsaki Anty Saudat ta ja kafin ta ce, kai ka san shi, ni ba wani ƙazami da zan kai gaisuwa, ni wallahi ma ba na tunanin zan iya ko awa 2 a cikin garin nan. Don Allah ka zo ka ja mu, don wallahi ko kallon nan ba na son yi. Tsaki Anty Safiya ta ce, wai ku wa za ku yi wa masifa ne? Ko akwai wanda ya muku dole ne a nan? Haka kawai za ku ringa gaya mishi magana daga maganar arziki? Ta faɗa cike da tsiwa, don Anty Safiya sam ba ta da mutunci. Duk da su Harira na gaba da Aliyu ma, bare ita, amma sam ba ta raga musu. Tsaki Nasma ta yi cike da rashin kunya ta ce, to ke kuma ina ruwanki? Ko da ke suka yi, ko dole sai kin nuna cewa shi ne ɗan uwanki. Za ta ƙara magana Aliyu ya buga masa tsawa ya ce, kai don Allah ya ishe ku haka. Tunda na ɗauko ku ban huta ba da shegen bala'inku. To wallahi zan bar ku a nan na yi tafiya ta haba. Ina dalili ku kenan kullum cikin masifa kamar wasu yara. Wani banzan kallo Anty Harira ta mishi ta ce, wa kake tunanin zai iya taka ƙafar shi a cikin wannan dattin? Tsaki kawai ya ja tsabar haushi ya ma rasa abin da zai ce mata. Buɗe motar ya yi ya shiga kafin ya kalli Husna da tunda ta duƙe cece-kuce ba tunda suke cece-kucen bata ce komai ba sai ma zuba musu manyan idonta da ta yi, musamman ma Anty Saudat da tunda ta ce ba za ta gaisar da kowane ƙazami ba take kallon ta kamar idonta za su faɗo. Wanda tsabar bala'i ya sa sam ba su san da ita a wajen ba. Mamaki ne da tsoro suka kama Aliyu lokacin da ya Mamaki ne da tsoro suka kama Aliyu lokaci ɗaya ganin yadda idonta ya wani ƙara girma sosai, sannan sun kaɗa sun yi wani launi daban. Ganin irin kallon da take musu shi ya fi komai ba shi mamaki. Murmushi ya ƙaƙaro kafin ya ce, ƙanwata zo ki mu shiga mu tafi mana, kin ga har su Abba sun tafi. Lokaci ɗaya suka mayar da kallon su ga inda yake kallo, zuba mata ido kawai suka yi. Suna mamakin kamarta da Husaina, ɗiyar mama. Amma ba sa jin sam za su iya shiga mota ɗaya da wannan ƙazamar. Kafin su yi magana ma Husna ta juya ta fara tafiya abinta.
Kiranta Aliyu ya da sauri ya ce, "Haba ƙanwata, ki zo mana kin ji? Kar ki yi haka." Cak ta tsaya amma ba ta juyo ba. Kafin ta buɗe baki ta ce, "Yaya, ka fito mu tafi kawai tunda baka san hanya ba. Dan in ma ka tsaya to fa motar nan ba za ta tashi ba. Wallahi ko za ku shekara a nan motar nan ba za ta ɗaga ko nan da can ba. Don haka ka zo kawai mu tafi, in ya so kar shegiyar da ta fito don kar ta taka datti ku yi ta zama a ciki." Ta murguɗa baki ta yi gaba tana wata tafiyar basawa a dole ga tantiriya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.